Sabuwar hanyar samun kuɗi a online, yadda za ka rinƙa samun kuɗi a online. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel mai suna YMD Hausa TV. A kamar da kuka sani, dama wannan channel ta shahara wajen kawo hanyoyin samun kuɗi a online wanda mutane da yawa suna amfana kuma ana samun kuɗi sosai a online. So yau ina ɗauke mana da wani sabon platform wanda wannan platform ɗin sabo ne, kuma idan za ka fara aiki da shi ka sani cewa platform ba su da garanti, wani lokacin za ka tsaya su tashi, wani lokacin kuma su daɗe. So idan za ka yi recharge a wannan platform ɗin, ka saka abun da ko da in ka rasa shi ba zai dame ka ba, saboda a yanzu dai sabo ne kuma ana yi ana samun kuɗi sosai da sosai. Idan ka shiga da wuri za ka samu kuɗi. Saboda haka zan nuna mana yadda za a yi rijista da kuma yadda ake fara aiki da shi. So idan ya kasance wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗina, kar ka manta ka danna min subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai ba tare da ka je nema ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye bari mu shiga mu fara bidiyon. A kamar yadda kuke gani, wannan shine fiskan wannan platform ɗin. Zan ajiye muku link ɗin wannan platform ɗin a description ɗin wannan bidiyo. Idan na ce description, ina nufin cewa yanzu kana kallon bidiyon kaga zaka ga sunan bidiyon na rubuta. So kana danna kan sunan bidiyon ɗin, zaka ga inda na ce ga link, kana danna link ɗin zai kawo ka wannan fiska ya kamar haka da yadda zaka yi register da wannan platform ɗin. A ɗan uwa, kamar yadda na faɗa ma a baya, kar ka manta ka yi min subscribe domin ka rinƙa samun sababbin shirye-shirye ma hanyoyin samun kuɗi da wasu dabarurruka a cikin wannan channel ɗin tamu. So abu na farko, idan ka buɗe shi za ka zo ka sa namban wayanka a nan gurin ɗin, ka cire zeron farko sai ka sa namban wayanka, ka tabbatar ka cire zeron farko. Bayan ka sa namban wayanka a nan, za ka zo ka sa wannan captcha ɗin. Ga sunan wa'innan nambobin, za su baka wasu nambobi daban, ba wannan za ka sa ba, sai ka saka su a nan gurin ɗin. Ga su nambobin ba su wuce guda huɗu ba. Kana sa su a nan, za ka zo ka sa password ɗinka wanda daga kan abu guda namba shida abun da ya sama. Za ka iya ka haɗa suna da wasu abubuwa da yadda za ka iya ka saka kayanka da yadda kake so, guda shida dai, daga guda shida abun da ya sama. So bayan ka gama sa su, sai ka zo ka danna nan inda aka sa sign up. Kana danna inda aka sa sign up, shikenan za ka shiga cikin wannan platform ɗin. Yanzu bari nuna muku yadda dama ni na rijista, bari nuna muku cikin sa domin ku ga yadda yake. So da zaran ka yi login, za ka ga ya buɗe ma fiska kamar haka. Wannan ita ce fiskan farko da wannan platform ɗin zai buɗe maka. A nan za ka ga sun baka welcome bonus, wataƙila su baka 700 ko su baka 600 ko ya danganta dai. So idan kuka duba a nan kuma za ku kalla hanyoyin da ake recharging ne. So gashi a nan sun ce in kai recharging ɗin 3,000 kowane rana za ka rinƙa samun aƙalla a kaman 150 kenan duk rana. Sai nan idan kai recharging ɗin ₦5,000 za ka samu a ₦6,000, za ka rinƙa samun aƙalla za ka rinƙa samun 300 da naira 30. Sai nan idan ka sa 10,000 kullum za ka rinƙa samun ₦600. Sai nan kuma kowanne kwana 60 60, gashi nan dai ya danganta har zuwa ƙarshe. Wannan kuma 60,000 ne ka sa shi, shine kowane rana za ka rinƙa samun ₦4,600. Wannan in ka sa 30,000 ne, kowane rana za ka rinƙa samu a ₦1,950. So ya danganta da yanayin yadda kake so ka yi, amma ka saka abin da ka san ko da ka rasa shi ba zai dame ka ba. So bayan ka lura da wannan duka abun nan nasu, so za ka zo ka danna nan gurin haka inda aka sa me. Kana danna shi za ka kalla ya buɗe maka fiskoki kamar haka. Nan shine inda za ka je ka kai recharging, nan kuma app ɗinsu ne. Nan shine link ɗinka inda in ka danna nan za ka iya kai copy na link ɗinka haka. In kai copy, duk wanda ka turawa zai iya register da link ɗinka direct. So nan kuma shine team ɗinka, za ka ga yawan mutanen ka. Nan shine inda za ka je kai withdraw. So a nan za ka zo kai saka account number ka na bankin ka. So kawai kana danna wannan gurin ɗin, abun da za ka yi, za ka sa account number ka wanda da zaran ka cire kuɗi za a tura ma shi ta ciki. So kana danna kansa zai buɗe ma. Nan za ka saka sunanka da ka buɗe account, nan za ka sa account number ka. Za ka zo ka danna nan haka, sai ka nemo bankin ka da kake aiki da shi. Bayan ka nemo bankin ka da kake aiki da shi, ka saka account number ka bankin ka, sai ka zo ka danna nan inda aka sa submit. Kana danna inda aka sa submit, shikenan zai saving ɗin account number ka, da zaran ka yi withdraw zai shiga ciki. So nan kuma shine wajen customer service nasu kamar yadda kake gani. Nan kuma shine wajen yin withdraw. So nan shine wajen payment record. A nan gurin abun da yana da amfani sosai wannan gurin ɗin. Idan ka zo ka wannan gurin shine idan ka yi recharging, misali mu je mu gwada haka, za mu zo mu danna nan mu ce za mu yi recharging. So in muka zo muka danna wajen recharging, muka saka Gashi misali mu kaddara za mu saka akalla 10,000. Muka zo muka sa 10,000, za mu zo mu danna nan inda aka sa deposit. Bayan mun danna inda aka sa deposit, zai nuna mana ga hanyoyin biya kamar yadda kuke gani. Sai ka zaɓa duk inda kake so ka biya, sai ka zo ka danna nan inda aka sa deposit. So kana dannawa, za ka jira shi kaɗan, zai searching, zai kai ka inda za ka tura wannan kuɗin. Kun ga gashi zai kawo ka wannan guri. So gashi nan inda za ka kwafi account number, za ku ga sunan bankin nan, Polaris Bank. So ga time da suka baka, za ka je da farko za ka zo ka danna nan haka, kai kwafi na account number. Sannan ka je ka tura kuɗin wajen narration in za ka kwafi wannan, sai kai pasting a wannan gurin. Bayan ka tura kuɗin, za ka zo ka danna ka yi uploading ɗin screenshot na payment ɗin da kai za ka tura ta application. Sannan a nan za ka zo ka rubuta sunanka da ka turo kuɗin ɗin. Bayan ka rubuta sunanka da ka tura kuɗin a ciki, misali bayan ka rubuta sunan account ɗin da ka yaki da shi, sunanka kenan na account, sai ka zo ka danna nan inda aka sa submit. So sai ka danna haka, shaidan cewa ka tura kuɗi. Za ka gano na ma success akan kuɗinka ya shiga. So in ya ɗau lokaci kuɗin naka bai shiga ba, kaga bai shiga ba, za ka zo ka danna nan haka. Idan har kaga kuɗin naka bai shiga ba, sai ka zo ka danna nan. So in ka zo ka danna nan, za ka kalla gashi nan a order ka, za ka ga yana, za ka zo ka upload nishi, sai ka danna haka upload, sai ka rubuta sunan ka a nan da ka turo kuɗin daga bankin. A nan sai ka zo ka danna, zai kai ka cikin memory, cikin hotunan wayanka, sai ka saka wannan screenshot na payment ɗin da kai, sai ka sake danna upload. So kana danna, 'yan mintuna kawai za ka ga kuɗin ka ya shiga. So already kana ganin kuɗin ka ya shiga, shikenan ka gama. Kawai abun da za ka yi bayan ka sa kuɗin ka ya shiga, sai ka zo ka danna nan haka. Idan ka zo ka danna wannan gurin ɗin kawai, zai kai ka inda duk inda abun nan ɗin suke. Sai ka zo, misali idan deposit ɗin 10,000 ka yi, sai ka zo ka danna kan inda aka sa 10,000 haka, sai ka zo ka danna nan invest now. So kana dannawa, kuɗinka zai shiga cikin account ɗinka. Gashi nan za su ce maka daily za ka rinƙa samun 600, gashi nan kwana 60, ga time da waye waye da sauransu dai haka. So kana yin haka, shikenan ka gama. Yadda za ka rinƙa yi kenan kullum. Idan ka tashi yin withdraw, kawai za ka zo ka danna inda aka sa withdraw haka. So kana danna inda aka sa withdraw, gashi nan za ka saka amount ɗin da kake so ka cire. Kun ga minimum withdraw ₦1,000, sannan kuma zai shiga ma within one hour, za ka kalla kuɗin ka ya shiga. Gashi nan kawai sai ka zo ka danna, za ka kalla ka yi withdraw ɗin ka ya shiga. So wannan shine hanyar da za ka bi ka yi rijista, ka saka kuɗi, ka rinƙa cirewa a cikin wannan site ɗin. So duka duka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu wani sabon bidiyo.